Manzon Allah bai taɓa aibata wani abinci ba tun da yake. Inishtahahu akalahu, idan yayi sha'awa aka kawo abinci ga yana sha'awar ci sai ya ci. Wa in karihahu, idan aka kawo abincin bai mai ba ya kyamaci abin a zuciyarsa, tarakahu, sai ce sai bar abincin ba zai ci ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wannan kuma yana ga cikin ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kamata mu kula. Wani ya ji ya so abincin shi da kyau, yana ganin ya gama burge, sai ka soke mashi abinci. Ka san mutane suna irin wannan abu, ko ba haka ba? Misali shi Allah ke burge, ya ji ya so alale, ko da irin na mai sunan abu ma da ake cewa masu a bakin titi, ko da ya kamala ne ko sai kaga ya so yana murna zai ci abinci, ce bismillah. Idan kana so ka ci, in baka so sai ka ci alhamdulillah, barakallah barakallah, bismillah, alhamdulillah. Shine ladabi. Amma sai ka ce kai wannan kai ka rasa abin da ka ci sai Allah a bakin hanya ma. Kun fahimta? To yanzu wannan maganar da kai a musulunci laifi ce, a musulunci laifi ce. Kuma da yawa musulunci na yi wannan abin. Ka ga mutum ya so abinci wanda kai ba shi kake so ba, sai ka ce maka ko a yi ta da ah da kaza ka siya, shi ma wannan suka ne. Da kaza ka siya da ba wannan ba, suka ne ga wancan ɗin daga yesu. To fi misali haka cikin tufafin mutum, hula ya siya, takalmi ya siya, idan ka ga kana iya siya albarka ka sa albarka ka ci Allah, in baka iya ka ja baki kai shiru. Wannan shine ladabin a cikin rayuwa. Yanzu yanda nake so in sa ƙube, wani kwata-kwata ba ta mashi ba, shi wannan taɓa ka ji hadisin kawai ta take burge shi, ba kuma wai dan bai da kuɗin ba ne, don haka ita ke burge shi. To sai ka zo ka soki ka taɓa ka ji hadisi, ko kuma ya soke ni ce ni kuma na ɓanna kuɗi. Ina fatan ku fahimta abu. To irin wani abun suna cinye wa mutane rayuwa, wanda kuma ba su da alaƙa da addinin shi gaskiya. Ya kamata mu kiyaye. Idan aka kawo maka abinci amma a gidanka ya sha bamban da wani waje, a gidanka sai aka kawo abincin da bai maka ba, to matakin farko bil lutuf ka irna mataka cewa da ma kaza kika yi, ya kamata ki fahimci irin abin da nake so, ni kaza da kaza nake so, ki kula da kaza. Kaga wannan a gidanka ne, dan abu ne ta maimaitawa kusan kullum. Ina fatan fahimta. Ita kuma kata ce to kai baka da godiya, an yi maka abu kaza irin na kaza kaza, dan me? A to kuma ai ɗabi'a ce, abin da yake ke so ba dole zama shine yake so ba. Ina fatan fahimta. Me wake kina son ɗan tamalele ko kuma in ku shashshaka, shi kuma yana ganin kila wannan ba abinci ba ne a wajen shi, ko kuma ke kira ganin taliya, musamman irin ta Hausa na kasan mata na son taliya Hausa ɗin nan. Ina fatan fahimta. Kin ta jagob ta yi ruwa ɗin nan, ko ba haka ba? Yace kai bai wannan kice taliya, to kai ga an sa mata albasa, an yi kaza kaza kaza. A'a, sai ki fahimci me yake so sai ki mashi nashi. Ke kuma ki ɗauko ya Hausa ki jaba ki jika mata ruwan, kina warɓa ki zuba yaji. Ka san mata da son yajin tsiya kaman barin shiru. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wato simple, wato in ka fahimci addini za ka rayu da sauƙi malam. Amma in baka fahimci addini ba sai ka tara cikin mene? Cikin faɗa da mutane, jin haushin mutane da sauran wane ne. Ku daina tsaya a bayan masallaci ana katu, ku ringa zuwa cikin jama'a ne, haka annabi karanta. Amma wasu sai su zo sai su koma baya. To Allah samu dace. Wannan hadisi dai muttafaqun alaihi ko?